To, kamar yadda kuka sani, karanta hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yin aiki da su kamar yadda magabata suka fassara shine zaman lafiya ga musulmi. Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya umarni, ya ce: "Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun." Me yasa ba za a samu daga kowane ɓangare a samu wata tawaga da za ta fita ta yi ilimi, ta zurfafa fiqihu, ta fahimce shi, domin ta dace mutane gargaɗi?
Wane lokaci ake ɗaukan azumi? Ana ɗaukan azumi kafin fitowan alfijir na biyu. Kafin fitowan alfijir na biyu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad." Ku ci abinci, ku sha, ku yi duk abin da kuke so kafin alfijir ya fito. Shi wannan alfijir din na biyu shine sadiq, dama wancan kadhib. Yana fitowa shikenan an datsa ci da sha. Shi yasa akwai wani abu da yake faruwa da mutane da fatowi da mutane ke ɗauka, wai mutum yana cin abinci sai a kira sallan asubahi, alfijir ya fito, wai sai a ce wai kawai ya ci gaba da ci. Wannan ba musulunci ba ne.
Subhanallah. Son rai ne kawai.
Son zuciya ne.
Subhanallah.
Sabida me? Mutane kullum suna neman abun da ake ce ma mutashabih, abun da yake kama da daidai, amma yana da fuskoki daban-daban, ko kuma wani abun yana da rauni, wani abun ma manya-manyan malamai da magabata ba su ɗauke shi sun yi aiki da shi ba, sai mutum ya ɗauko shi ya kawo ma al'umma. Saboda me? Ka san wata magana da wani aboki na ya taɓa gaya mu, malami ne, ana ganin su a bidiyo sosai, babban malami ne, muna hira da shi. Haka sai yake ce min, "Malam wani," da ce mai na, ya ce, "Baka trending, ya kamata ka ringa yin abin da zaka ci, zaka samu." Sai na ce mai, "To shikenan, yanzu na ji." Sai na kawo sabon abu, sai na yi trending. Ina ikhlas? Ina yi dan Allah? Na ce mai, "Kai da kai trending, duk abin da kai trending, trending ya kawo maka, ranar alkiyama za ka ba da ba'asi."
Ya kanta.
To ikhlasin ya kare ba?
Kare.
Na ce mai kuma, "Wala tashtaru bi ayati llahi thamanan qalila, wala tashtaru bi ayati llahi qalila." Dan wani dan abu da mutane za su baka, wallahi, wallahi ba wanda zai baka abin da Allah bai baka ba. Ka'inin man kana, kowa ne.
Wannan haka yake.
Shi yasa yana da mahimmanci malamai su gane wurin fatwa, kada ka ringa fatawa da son zuciyarka. Menene malamai suka tantance mana, suka tace mana? An riga an tantance mana menene ingantacce, menene mai rauni, menene ya kamata mu aje, menene ya kamata mu ɗauka. Malamai sun gama aiki. A mu ƙananan ɗalibai masu ƙaramin ilimi, iya in ka ɗauki tun daga kan Ishmawi, ka je Iziya, ka je Risala, mu tsaya iya nan. Duk wata matsala ta azumi, daidai gwargwado, ya mutum zai ɗauki azumi, ya zai aje, me ya kamata mai azumi ya yi, me ya kamata kar ya yi, duka an kawo mana cikin wannan littattafan.
Wannan haka yake shi.
To menene dole sai kana zuwa kana bin ina ne zaka samu wata ƴar kafa da zaka yi ma Allah rashin kai iskancin ka yadda mutane so suke Allah ya bi su, ba wai su su bi Allah. Imana.
Haka ne shek.
Kullum suna so ina za a samo mai nassi da ya daidai da son zuciyar shi, ba wai nassi wanda mai Allah ke so kai ba.
Allah yake so.
Ba shi ba, a'a, menene ya daidai da son zuciyar shi?
Subhanallah.
Kuma duk wanda ya bi son zuciyar shi ya wulaƙanta kanshi. Inna hawa la huwa al-hawa bi ainihi. Kana so kaga wanda ya wulaƙanta kanshi, kaga wanda ya bi son zuciyar shi. Afara aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Son zuciyanka shine abin bautanka, shi kake bi, shi kake ma biyayya. So mutane su kula wurin yin suhur. Ana fara suhur tun daga farkon dare zaka iya yin suhur. Amma akwai lokacin da ya fi mahimmanci. Tun sanda kai azumi yau, in aka ce an ga wata yau, to za a ɗauki niyya. Duk azumin da ana jera shi, to in kai niyya guda ɗaya ta wadatar har a kai ƙarshe, sai idan wani arid ya zo ya tsinka shi, kamar lalura da za ta iya zuwa, rashin lafiya, ya kwana ɗaya bai yi azumi ba, ko mace mai haiba, ko jinin nifasi, ko matafiyi, ko na makamancin haka, shine to sai ya sake tajdidin niyya. Amma in dai ka kwana da niyya na farko, kuma ka yi niyyan cewa za ka yi azumi gaba ɗaya, to shi kenan ka jeranto niyyar ka, baka buƙatar sai ka ta sabunta niyya. Duk lokacin da aka ce dare yayi, mutum zai iya ya ci abincin shi, ya yi azumi. Amma lokacin da aka fi so mutum ya yi suhur, ya ci abinci, shine lokacin da ya zamana tsakanin gama suhur ɗinka da kiran sallah, ya zamana gwargwadon da zaka iya karanta kamar aya 50 haka na Qur'ani, ayoyi madaidaita ka karanta.
Kaga daidai gwargwado, mu ce kamar irin bai wuce irin minti 10 ba haka. Bai wuce minti 10 ba.
Minti 10 haka.
Misali mutum ya karanta ayoyi guda 50 madaidaita, ya wuce kamar minti 10 matsakani, ka gama ka goge baki ka wannan.
Insha Allah.
Sannan har wata fatawa na taɓa ji, wai ga kwano a gaban ka ana kiran sallah kana cin abinci, baka da wallahi duk wanda ya wannan bai da azumi. Ka sha yunwan banza, ka ji kishirwan banza, ka ɓata ma kanka lokaci.
Subhanallah.
Bai da azumi. Bai da azumi. Lokacin da aka ce an kira sallah a je, shikenan.
Ko ka ɗauko loman tuwo ka sa.
Ko ka ɗauko ta zaka sa, sai ka ji an kira sallah, mai haƙura. Abin da ke bakinka ya wuce, a je a kuskura baki, shikenan.
To amma.